La ilaha. To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu, ajilahu wa ajilahu ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi, ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna taya junanmu murnan shigowan watan haihuwan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wata mai albarka, watan samuwan zaɓaɓɓen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon kyautata amfani da alkhairan da ke tattare da watan gaba ɗaya, ya sa ya zama dama ce ta ƙara kusantar mu da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin ɗabi'unmu da cikin ruhinmu da cikin ma'ananmu. Allah ya ƙara mana soyayyansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka faɗi a baya, Allah ya sa ya zama wato dama na ƙara yaɗa jin ƙai da rahma tsakanin al'umma, na ƙara yaɗa ɗabi'unsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam tsakanin mutane. Babu jami'il qada wa karahiyatihi. Koko babun jami'ul qada'i wa karahiyatuhu. Wato wannan babin yana magana akan karhancin alƙalanci. Wato alƙalanci anan ana nufin duk wanda zai zama yana shiga tsakanin mutane. Ainihin alƙalanci a ainihinsa yana nufin imama kawai, shugabanci. Domin kamar yadda muka sani a asali, a alƙalanci aikin shugaba ne, aikin sultan ne, aikin sarki ne ko sarki ko gwamna, shugaba dai hakim. Daga baya ne yanayi ya sa zamanin a sahabbai aka fara rabawa saboda yawan ayyuka ga shi shugaba ɗin. Amma da imama da ƙada, wato da limancin sallah da shari'a tsakanin mutane, duka ayyukan shugaba ne. To wannan ƙaza ɗin, hukunci tsakanin mutane, abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Sayyidina Abdullahi ibn Umar, Allah ya ƙara musu yarda, wata rana Sayyidina Uthman ya so ya naɗa shi alƙalanci. Ya ce ba zan yi ba. Ya ce don me ba za ka yi ba alhali mahaifinka yana yi, ya yi shi? Ya ce to mahaifina idan abu ya rikice mashi sai ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana da wanda yake zuwa masa da warwarewan abubuwa. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Yace amma ni ba ni da wannan makamin, dan haka ba zan yi alƙalanci tsakanin mutane ba.
Mun san hadisai da yawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana haɗarin mutum ya alƙalanci shari'a tsakanin mutane da zalunci. Kai ba ma da zalunci ba, da rashin sani ma. Ya gina shari'an shi akan rashin sani, bai tsaya ya bibiya yadda ya kamata ba. Haɗari ne. Ba kuma ku buƙatan mu tuna wa kanmu abin da yake faruwa yanzu. Domin yanzu kotu ya zama da yawa daga cikin wuraren shari'a sun zama wato ɗaya daga cikin wuraren kasuwanci. Tun ba a ce shari'an ta shafi 'yan siyasa ba. Allah kaɗai ya san irin shige da fice da cin hanci da kama ƙafa da alƙalai suke yi don su shiga cikin tribunal na meye sunan abin na zaɓe. Yawwa, saboda ya san in ya shiga cikin wannan, na taɓa jin wani yana magana ya cewa ai ku ƙyale shi tunda alƙalin ba ƙauyen alƙali aka kawo, ɗan shari'a court ne, ba cikakken lauya ba cikakken alƙali ba ne, za mu sami ko dala miliyan 1 kawai a bashi, zai fita hayyacinsa in ya ga dala miliyan 1, bai saba ganin kuɗi ba. Na taɓa ji dala miliyan 1. To abin da kuma ba mu ji ba ya linka wanda muka ji sau dubu. Saboda haka abin ne ga nan kamar abin dariya, amma duk yana cikin abin da ya kawo mu halin da muke ciki. Wannan fitina ta banditry da muke ciki yanzu, ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a arewacin Najeriya. Gudunmuwan alƙalai a cikinta da jami'an tsaro, wato a cikin mai da filanin su zama haka, ƙila ba zai gaza 60 ko 70 cikin 100 ba. In mutum yana da haƙƙi ya zo wajen jami'an tsaro ko ya je wajen alƙali, shikenan in shanunsa 40 ne ko 50, in ba a hankali ba sai shanun nan sun koma biyar ko shida. An dinga karɓa kenan tsakanin alƙali da jami'an tsaro. Ƙila ma da lauyoyi in bai sami lauya ba filatani ba, da ƙungiyoyinsu kaji. Saboda haka a ƙarshe ga halin da muka tsinci kanmu. Haka wannan ba ƙaramar fitina ba ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsoratar ƙwarai akan yin alƙalanci. A matukan mutum bai da tabbacin yin adalci ko yin ijtihadi iya ƙoƙarinsa don samu yayi adalci din. Allah ya gyara mana. Duka dalilan da suka sa ƙasashen mu, ƙasar mu ta zama ta kai ta sami kanta inda ta sami kanta, wannan yana cikin manya. Domin idan aka ce wanda aka cuta ba da inda zai kai kukansa, a ji masa, a yi masa, a share masa hawayensa, in ya zama wanda zai kai wa kukan, a shi ma dama ce zai amfani da ta. Yanzu akwai wani abu da ji labari ana yi yanzu a arewacin Najeriya. Idan akwai yanzu suna nan wasu isaba, azzalumai, 'yan damfara, mugaye, mugaye da dukkan ma'anan kalmar mugaye. Za su shiga mu'amala da mutum su cuce shi. Abin da suke nema ya kai su wani particular wajen 'yan sanda. Dama wannan wajen 'yan sandan kuma a shirye suke, su ma sashen isaba ɗin ne, su ma members ne na gang ɗin. Su kuma su kai shari'an wajen wani alƙali wanda dama shi ma alƙalin ɗaya daga ciki ne. Idan abin da aka sato aka yi cutar naira miliyan 100 ne, to an riga an sani 'yan sandan da abin da za a basu, alƙalin da abin da za a bashi. Zai zo ya shari'a lafiya lau, ƙila ma ya ce ya kulla mutumin, in ba haka ba kuma beli naira kaza, ko zai riƙa kawo kuɗin a hankali. Shikenan in miliyan 100 ne za a ce to zai kawo miliyan 5 yanzu. Za a kawo miliyan 5, saboda gashi nan a record an kawo, 'yan sanda sun yi aikin su, alƙali ya yi aikinsa, amma isaba ce. Isaba ce, gang ce ta azzalumai. Yanzu haka arewacin Najeriya a wasu garuruwa abin da na ji kenan abin da yake faruwa kenan. Suna da agents ɗinsu suna gari, mu'amala ya haɗa su da mutum kawai su cuce shi. To shi kenan da an je wajen 'yan sanda, to sun yi nasara. Da daddare akwai inda za a je a raba.
abin da aka sato tare. Allah Ubangiji ya gyara mana. Allah ya ba mu ikon gyarawa, domin izgili ne ma ga Allah subhanahu wataala wani lokaci bawa ya dinga ci gaba da ɓata abu, yana cikin ɓatawa kuma yana roƙon Allah cewa Allah ya gyara. Akwai abin da sai kai kanka ka gyara, domin Allah ya riga ya ba bawa dama. A حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد أن أبا الدرداء كتب إلى سلمان الفارسي أن هلم إلى الأرض المقدسة، فكتب إليه سلمان: إن الأرض لا تقدس أحدا، وإنما يقدس الإنسان عمله، وقد بلغني أنك جئلت طبيبا تداوي، فإن كنت تبرئ فنئ ما لك، وإن كنت متطببا فاحذر أن تقتل إنسانا فتدخل النار. فكان أبو الدرداء إذا قضى بين اثنين ثم أدبر عنه نظر إليهما وقال: ارجعا إلي، أعيدا علي قصتكما، متطبب والله. الله أكبر. Wannan hadisin ga nan mursal, wato da istilahin malaman hadisi, ba na fiqhu ba, ba na usul ba. Wato akwai inqita a cikinsa. Abu Darda ya rubuta zuwa ga Salmanul Farisi. Kasan Abu Darda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu mu'akhad da Salmanul Farisi, kuma ukuwa ce mai kissa sosai, mai tarihi, wato ƴan uwanta ce ta musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu, wanda ta zama tana gaba da ƴan uwantan jini. To Abu Darda daga baya Sayyidina Umar ya sanya shi ya zama alƙali a wani sashin Dimashq, wato Sham. Abin da ya sa ce Sham saboda kaga yana magana al-Ardul Muqaddasa, al-Ardul Muqaddasa kuma a Palestine kenan, nan wajen Baitul Maqdis. Amma dai yana Dimashq ne lokacin, duk ƙasa ɗaya ne. To sai rubuta ma Salmanul Farisi, shi kuma yana wani gari a wannan lokacin, cewa ka zo, saboda neman ɗan uwan shi ya zo wajensa, ka zo al-Ardul Muqaddasa, wato ka zo gari maɗaukaki, don me zaka je ka zauna a wani waje ga don shi yana Iraq ne lokacin. Da zaka je ka zauna a wani waje ga al-Ardul Muqaddasa, misali kamar a ce misali mutum ne a ce dan me yana Saudiya, yana Hijaz, zai je ya zauna a Riyadh? Ya zo ya zauna a Makka mana ko Madina, ya zai je ya zauna a can? Ga wurin da ya kamata a zauna. Su kuma bayan Allah mafi yawansu ba su cika son kusantan al'aradul muqaddasa, zama a ciki da'iman ba, saboda ba su son miƙe ƙafa a irin wannan wajen. Ko saboda kamar yadda malamai suke faɗi, gwargwadon lada a ciki da ɗaukakan kyawawan ayyuka, gwargwadon haɗari kuma na kurakurai da munanan ayyuka. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Saboda haka gwargwadon yadda ɗaukakan lada yake, shi yasa shehin mu baya zama a Makka, baya zama a Makka. In ya je Makka, Jidda yake zama, sai dai daga Jidda galiban, daga Jidda ya shiga Makka, ya Ka'aba, ya gama abin da zai yi na ibada, ya koma Jidda, saboda girmama hurum na wannan wajen. Sai gashi kuma yanzu kamar yadda muke ji, wani abin ma muke gani, wasu ma takanas ta Kano suke ɗaukan saɓon Allah, bijirewa Allah, su tafi wannan wajen don su yi, saboda ibadatu shaitan. Saboda ka san akwai buƙatu da ake samu wajen shaiɗan, saboda sawwalawa wajen shaiɗan, amma ba a samun su sai gwargwadon bijirewa Allah, ko gwargwadon yadda bawa ya bijirewa Allah, ya yi abu na shaƙiyanci, na fajirci, na fitan hankali, gwargwadon yadda shaiɗan zai masa tambari a lamarinsa na duniya. Amma tambarin, kamar yadda muka sani, na kamar yadda wani matsafi yake ce wasu su sun cire rai a lahira, lamari ne na duniya. To wasu yanzu abin da suke yi kenan ma, suna ɗaukan ɓarnan nema zuwa irin waɗannan wuraren masu girma. Mun lura kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan intiƙalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ila rafiqil ala, mafi yawan su sun daina zaman Madina.
Da yawa daga cikinsu sun bar garin Madina saboda tsoron girman wannan wajen da haƙoƙin da ke tattara a wajen. Jiya mun yi magana a cikin hutuba kissan Imam Malik ko da Abu Ja'far al-Mansur, wanda Abu Ja'far ya zo yana magana da Imam Malik. Imam Malik ya ce kai hurmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwance fa ba ta da bambanci da hurmansa a raye. A manzon Allah da ke kwancen shine manzon Allah da ke kaiwa da kawowa. Matsayin nashi Allah subhanahu wa ta'ala bai rasar da shi matsayinsa dan ya koma zuwa ga Allah. Matsayinsa da hurmarsa tana nan. Saboda haka yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ladabtar da wasu mutane ya ce musu ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Ya yabi wasu mutane innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Ya zargi wasu innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. To haka ka'idar take har yanzu. Da haka dole ne idan kana hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka kyautata ladabi. Dole ne a garin Madina ka kyautata ladabi tare da garin, saboda garin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ce mutanen Turkiya lokacin da na taɓa faɗi ko lokacin da za su a Sikakul Hadidiyya, an ce suna son ko za su kawo ko hanyar jirgin ƙasa ne ko menene dai ina zato a wannan lokacin zuwa garin Madina. Saboda makwancin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, suna jin nauyin su dinga kawo ƙarafa suna saukewa da sauransu irin wannan, sai ya zama sai da suka sa aka yi musu wasu robobi da za a fara ɗaɗɗaurawa a ƙasa a sauke tukuna. In za a sauke ƙarfen sai a sauke akan roban yadda ba zai ƙara ba, saboda garin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A da haka dai ana buƙatar tsananta ladabi kuma a gwargwadon yadda samu yake, kamar yadda yake a kasuwanci da mutanen duniya, algunmu bilgurmi ko, to haka shi ma a nan wajen algunmu bilgurmi. Na'am, al'aradul muqaddasa ƙasashe ne masu, shi yasa za a ga bayan Allah da yawa suke ƙoƙarin tattara himmansu da zukatansu a waɗannan wuraren. Idan suka shiga sai su yi ƙoƙari kar su jima, saboda ba su san abin da zai ɗauke himmarsu daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba su san abin da zai ɗauke himman zuwa wani lamarin duniya. Da yawa mun san mutanen da ko ɗaki aka ba su a hotel sai sun kula da yanayin kwanciya a ɗakin. Idan ƙafafunsu yana fuskantar harami, wato raudar sharifa, makwancin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai sun sa an zo an juya gadon ta yadda ƙafafunsu ba za su zama suna kallon ta fuskan da arraudatu sharifa take ba a ɗakunan da suke kwance. Mun san kissan da al-Imam Malik da yanayin tafiyansa ma a garin Madina. To haka dai al'aradil muqaddasa maɗaukaka ne, to amma kuma a lokaci ɗaya suna da haɗari na wato yaya mutum ya yi zamantakewa a cikinsu. To Salman ya ce masa innal arda la tuqaddisu ahadan. Ya kalla abin ta wata fuska cewa ai gaba ɗaya ma, wannan magana ce na masana Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ɗaya ma ai mu'mini abin da ake son shi da shi shine ka'abarsa ta zama zuciyarsa. Ya zama duk inda yake ya riƙa jin cewa al'aradul muqaddasa ne. Ya danganta da yaya zuciyarsa ta tattara cikin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ka zama, shi yasa wani zai zama yana Ka'aba, wani yana China, amma wanda yake China ya fi fuskantan Allah, ya fi muwajaha da Allah, ya fi ganawa da Allah, ya fi nufan Allah cikin komai akan wanda yake kallon ɗakin Ka'aba ko? Yake cikin Ka'aba yake rayuwa ko yake kallon ɗakin Ka'aba.
Don mene? Domin shi ya fi tattara himmansa, ya fi fuskantar Allah subhanahu wata'ala cikin ayyukansa. Don haka ƙasa ba ta tsarkake mutum, shi mutumin ne da aikinsa zai tsarkake shi ko a ina yake, ba shi ne ma'auni ba, a'a ya ya nufi Allah shi ne ma'auni, ya ya nufi Allah. Allah mun tuba. Aikinka shi ne abin da zai tsarkake ka, ba ina ka tashi ka je ba. Idan bawa ya zama haka, yana zaune a gidansa ma yana tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana duk inda yake yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka in haka waqad balagani annaka ju'ilta tabiban, so yuqaddisu al-insana amalu. Ta ƙasa ba ta da dauri a haƙiƙa. A haƙiƙa wani yana New York ya fi wani wanda yake Makka tattara jam'iyyansa cikin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma karɓuwa a cikin ayyukansa. Shine abin da Sheikhul Islam yake koya mana a cikin ra'aitu Rasulullahi jahran wa yaqzatan bi bariza hal dhaka al-mahallu mahalluhu. Shine abin da karatun yake nuna mana. Domin shi mutumin da yake na Allah ne, to inda yake yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad balagani annaka ju'ilta tabiban dawi. Wato magana tana da tsawo ne, amma ina jin kunyan yi saboda ni ma na yi rauni, ina jin kunyan tsawaita magana a ciki. A da himmata ba ta ta'allaka da a ina nake, kawai ina ƙoƙari a kowane yanayi in zama ina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu himmar ta yi rauni, muna son mu tashi mu ma dai mu je mu ga mun zo ziyara, mu gan mu a al'arabi al-muqaddasa da sauran waɗannan abubuwa. In sa da za mu iya ma duk wata da sai mun je, ranmu ya ta'allaka, inda za mu iya ma da mun tare a wajen, amma mun yi lokacin da muna ganin ko ina wajen ne. To amma halatun wahala, Allah ya fi mana. Qad balagani annaka ju'ilta tabiban tudawi fa in kunta tubri fa ni'ma. Yace to ya so min cewa ka zama likita kana magani. Wato ba likita anan yake nufi ba, alƙali, saboda alƙali yana likitancin mu'amalar mutane da junansu, ko yana shari'a tsakanin mutum da mutum. So nau'i ne na mudawati, shi ma nau'i ne na magani, kamar malami da sauransu, duk magani suke yi, kowa danganta da abin da yake warkarwa. To kuma ya yi mashi tashbihin aikin alkali da aikin likita saboda haɗari ƙwarai da ke ciki na rayuwa. Wato yadda kake ganin likita zai iya aikin sa ya kai jawo mutum, ya kai mutum zuwa ga halaka, zuwa ga mutuwa, to haka kuma aikin alkali zai kai nafsiyan mutum zuwa ga halaka, ko domin kila zai iya zama dalilin ɓacin zamantakewa, zai iya zama dalilin lalacewan zumunci, zai iya zama dalilin abubuwa da yawa, zai iya zama dalilin lalacewan nafsiyan wanda aka cuta ba da haƙƙinsa ba da makamantan wannan. Mutane da yawa saboda zalunci na shari'a ya sa sun hijira, sun bar garuruwan da suke zaune, kila sun yanke wa iyalinsu da mazumuntansu har abada. Allah kaɗai ya san mutanen da aka cuta a dalilin shari'a, wannan ya zama dalilin wato kashe nafsiyarsu, kashewa kuma mare wato magani. To saboda kaga ya zama likita kenan, matsayin likita mai kisa a idan mutum ya zama haka. Yace to idan kai likitan ne wanda kana iya warkarwa, wato kana da adalci, kana hukunci tsakanin mutane da adalci, kuma ka san shari'a din, kuma kana aikata abin da ya wajaba, to fa ni'im malak, kuma dalla da kasancewanka alƙali tsakanin mutane.
Wa in kunta mutatabbiban, amma in ka zama ɗan bani na iya ne. Kaza akwai likitoci, wani mawaƙi ne yake cewa wani likita an zo za a yi mashi, zai yi aiki, ya ɗauko wuƙa, ko Shata ne ko? Yauwa, ya ɗauko wuƙa zai yanka. To kaga wannan mutatabbib ne ke. Akwai likitoci da yawa. Akwai wani bature, wata na ce bature dai, mutumin ƙasan waje, da ya zo ya buɗe asibiti a nan garin Abuja wasu shekaru, kamar shekara 10 da suka wuce. Ya zo ya matsa sai in zo asibitinsa. Da na zo zan yi rijistan iyali, amma sai na so in ga irin takardunsa wanda za su tabbatar min da likitan ne da sauransu. Da muke fira haka sai na fahimci cewa asalin shi gadina ne. Gadina ne. Ya zo wani gwamna a cikin nan kusa-kusa da mu, ba na so in bayanin wani gwamna ya aka yi, wani gwamna dai ya ɗauke shi gadina, daga baya ya je ƙasan shi ya dawo da kwalayen zama likita. Gwamnan ya bashi personal physician. Na fi zaton ya bashi personal physician ne don wata maslaha. Ana sa amfani da ofishin a kakkawar da wasu abubuwa ba tare da abu ya bayyana ba dai, a dai cover up na wani abu. Na fi zaton haka. Dan ai ba zai zama mahaukaci ba gwamna ne. Ba taƙaice dai gwamnan ya bashi personal physician ɗinsa. Ya zama shine likitansa har bayan ya gama ya sami wuri sai ya zo ya yi private clinic. Ya yi asibitin kansa a nan Gishiri. Na faɗa saboda ban san ko asibitin na nan, saboda kar ya zama dalilin halakan mutane. A nan inda ake cewa Gishiri, wajen Utako. Ya yi asibitin kansa ya buɗe a matsayinsa na likita. To da yawa daga turawan China da Larabawa, ban san ko Turkawa ba, da yawa daga cikinsu in kana fira da su za su gaya maka suna da hanyar da suke bi a wasu ƙasashe, ban san ko a ƙasashensu ko wasu ƙasashe ba, mutum kamar roadside mechanic ɗin nan ko magini, lebura, kawai sai ya je sai ya samo certificate na shi civil engineer ne, da dukkan irin takardun da ake bayarwa na irin COREN ɗin nan, da irin waɗannan dai certificates da ake bayarwa na cewa mutum professional certificates ɗin nan, duk zai tattaro su ya zo da su Nigeria a matsayin consultant. Wallahi leburan ko kila ma bai da alaƙa da wannan layin. Suna nan da dama suna ayyuka a irin ƙasashenmu a matsayin manyan consultants da manyan masana. Amma kila bai ma taɓa shiga aji ba, irin kwalin da ba za a iya masa ba. Ya danganta da nawa zai biya ya karɓi wannan kwalin ya zo ya yi aikin. Saboda mu kuma muna ruɗuwa da farin fata. Da mutum ya zo farin fata ne, bature ne, ya sa necktie, shikenan sai abin da ya ce mana. Allah ya gyara mana. Wannan su ne mutatabbib. A bakaken fatan ma akwai, a ƙasar nan ma akwai, na karanta a jarida mutane wanda sun zama, sun kai har sun zama consultants da certificate na bogi. Kila kawai me ake cewa, ɗan aike ne a asibiti, ana yin abubuwa a idansa yana gani, har kawai ya da'awan ya iya, shi kenan, shi ma sai ya mai da kansa likita, ya ɗaga har ya kai abin da ya kai, duk a ƙarya kawai. Allah ya gyara. To fahadar an taktula insanan fatadkhula nar. Irin waɗannan mutanen idan suka yi mu'alaja mutum ya mutu, za su yi dama, za su biya, za su yi damana. Idan likita ya zo bai iya aiki ba, ba likitan ba ne, ya yi aiki ya yanka mutum, mutumin ya rasu, alhali ba likitan gaskiyan ba ne, to wannan yana matsayin wanda ya kashe mutum. To fahadar an taktula insanan fatadkhula nar. Ka ji tsoron ka kashe mutum sai ka shiga wuta. Wato dai yana magana a matsayinsa na alƙali ɗin ne, domin kisa ma'anawi bai bambanta da kisa hissi ba. Wani lokaci ma gara kisa hissi, domin kisa hissi zafinsa lokaci ɗaya ne kuma an ƙarar da rayuwa shi kenan. Amma kisa ma'anawi, ga mutum yana rayuwa amma an kashe ruhul ma'anawiyansa. An kashe arruhul ma'anawiyya ɗinsa, an kashe masa ransa, gashi a raye, amma yana jin an cuce shi, yana ji yana gani ba yanda zai yi. To kaga wannan ne ya kai zuwa ga Fulani suka ɗauki mataki, saboda sun kai lokacin da sun rasa wa zai masu adalci. Ba ina masu uzuri ba ne, ba su da uzuri, jahilci ne, abin da suka yi zalunci ne, ta'addanci ne, amma kawai muna magana me ya kai zuwa gare shi. Sun rasa wa zai masu adalci, Ko? Sai suka gane, kamar yadda na taɓa jin wani yana analysis, ko ɗaya daga cikinsu ne yana faɗa, sai gane wai wannan da yake zuwa ya kora sun, wai meye ya fi su ne? In aka aje wannan abin da ke hannunsa, ya fi su ƙarfi ne shin? Ba wannan bindigar ba ce dai? To bari su ma su sami bindigan. Shikenan, sai suka fara su ma neman bindigan, tun da dai da bindigar yake zuwa ya cuce su, ya kora shanunsu, ya kora su, ya ɗaure su, ya ɗaure ‘'ya'yansu, ya masu abin da ya so, da sunan wai shi jami'in hukuma ne, ko ɗan banga ne, ɗan mai banga ake cewa, ko ɗan sa kai, ko ma menene dai da kowane suna. To shikenan, su ma sai suka ce to bari su ma su ɗauki makamin. Da suka ɗauka kuma suka wuce iyaka, suka cuci, suka zama suka addabi kowa da kowa akan zalunci, akan zalunci. In kana jin firarrakin su, za su riƙa nuna cewa an musu ne yasa suke ramawa. To amma a shari'ar musulunci da shari'ar ma ɗan adam gaba ɗaya, mun yi wannan maganar ran nan a wajen maulidin gidan Imam Munir, amma dai ba ban faɗaɗa ƙwarai ba, amma dai shine wannan. Wato ba wai in an ce shari'ar musulunci, shari'ar fitra, in dai addini ko zamantakewa tana gina akan fitra, to la taziru waziratun wizra ukhra, ba inda laifin wani ke shafa ba wannan shari'ar. Dan haka abin da suke yi ta'addanci ne, ba da wani mubarrir, illa kawai in ana ba da kissan yanda aka yi aka iso inda ake. Nasu Allah ya kara musu yarda. Qala wa sami'tu malikan yaqulu man ista'ana abdan bighairi izni sayyidihi fi shay'in lahu balun wa limislihi ijaratun fa huwa daminun lima asaba al-abda in usiba al-abdu bi shay'in, wa in salima al-abdu fa talaba sayyiduhu ijaratahu lima amila fa dhalika li sayyidihi wa huwa al-amru indana. Imam Malik ya ce mutumin da ya nemi taimakon bawa, misali bawan wani yana aiki a gonansa, sai ka zo kana da gona a maƙotan gonansa, sai ka ce da Allah ya ɗan yi maka, ya ɗan taimake ka, ya jawo maka ruwa, ko ga gonanka nan da Allah ya ɗan yi maka ban ruwa. To idan ya je garin ban ruwa wani abu ya faru da shi, to sai ka biya. Kaga a ƙa'ida ai ba zamana inda aiki ne akan yarjejeniya akan asalinsa. To amma tunda wannan bawan baya aiki sai da izinin mai gidansa, kai kuma ka sa shi ya maka wani aiki, garin aikin aka sami talaf, to sai ka biya wannan talaf ɗin da ya faru da shi. Shine fa huwa daminun. Haka kuma idan ma wani abu bai faru da shi ba, sai ya zama mai gidansa ya ce yana son ka biya shi, to sai ka biya. Ana cewa abdun, amma ba sai abdu ba, kowane ma'aikaci. Kuma ba sai ma'aikaci private ba, har ma'aikacin gwamnati. Mutum ne yana aiki a wani waje ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 5 kullum, sai ka kira shi ka sa shi wani aiki a cikin lokacin dawam ɗinsa, lokacin aikinsa na wancan wajen aikin. To a ƙa'ida duk abin da ya samu a wannan aikin da ya yi daban a lokacin aikinsa, to mai aikin mai gidansa na asali yana da haƙƙi cikin wannan abin da ya samu, tunda ya riga ya biya shi ladan wannan lokacin. Ina fatan mun fahimta, ya riga ya biya shi ladan wannan lokacin. In dai aiki ne wanda ya ta'allaka da, ka san akwai aiki da ya ta'allaka da ai ada'in aikin ne, a sami result ɗin ne. Akwai kuma aiki da ya ta'allaka da lokaci, kamar malami, malaman makaranta yanzu da yawa yara suna makaranta lokacin jami'a, amma sai malami ya ware da su za a yi special lesson, special class, wanda yake biya daban, zai sami ƙarin bayani na musamman a ɗan wani lokaci, zai ce lokacin break ko lokacin kaza zai ware ɗalibai ya koyar da su koyarwa na musamman. Wannan haramun yana cikin lokacin. To ko ba wannan ba ma, ko ba wannan ba, akwai wata mahangar ma banda wannan. Ƙaddara ba a lokacin aikin ba ne, yana aiki da safe ne, sai ce to bari zai je ya riƙa night duty a wani waje domin ya sami ƙarin kuɗi. To amma Allah subhanahu wata'ala bai halicci ɗan adam ya yi aiki awa 24 ba. Saboda haka wannan night duty da zai yi zai tasiri a aikin shi na safe in ya zo aiki gobe. Zai gyangyaɗi ko bai gyangyaɗi ba, in ya sha abubuwan da ke hana bacci zai yi rauni.
In bai raunin jiki ba, zai raunin ƙwaƙwalwa. Ƙwaƙwalwansa ba za ta yi ibda'i yadda ya wajaba ba saboda ta gaji. Ko? Haka ne ba? To ya shiga haƙƙin employer ɗinsa. Ya shiga haƙƙin employer ɗinsa, ya aikata haramun. Wannan kuɗin ya zama suhut. Ina fatan mun fahimta, saboda bai zo da ƙarfi da lafiyan da ake zato daga ma'aikacin da aka ɗauka ya wannan aikin ba. Har da ba a lokacin aikin ba ne ya zo. Don haka wannan abu ne mai haɗari. Kuma ko da gwamnati ce employer ɗin, da yake yanzu aiki a ƙasashenmu mafi yawa, mu yana cikin abin da mutane ba su shiri ga muna faɗin abin da muke fahimta akan wannan. A mafi yawa aiki ba aiki ba ne, kawai a je a dawo ne. A je a dawo ne. Cikin ma'aikata, ni na yi imani cikin ma'aikatan gwamnati a state da local government level, kai har da federal, akwai mutane da yawa da suke wasu agencies suka sanar da mu cewa wallahi suna wannan agencies din suna zuwa office ne kawai su dawo, amma su kansu za a yi wata ɗaya ba su aikin komai ba, san me suke yi. Ni na rasa me yasa ake wannan abin, na rasa, na rasa. Sai in ga da waɗannan ragowar mutanen zuwa aka yi istikdam ɗinsu a wani abu mai amfani. Ko da wannan matsalar rashin tsaron da muke fama da shi, duk su koma jami'an tsaro mana misali. A to kaga wai mun yi dariya. To ai asali kenan ai. Asali kenan ai. Ai abin da ya dace kenan, ba abin dariya bane. Wato kwana tsoron mutuwa ko? Sai dai ya je aikin local government ga ma'aikata 85 ko 90 bisa da biyar da 90% aikin banza suke yi. Warming ɗin kujera suke in ma suna zuwa aiki. Yasa ni inda ni gwamna ne, wallahi zan kori 70% ma'aikata. Wallahi zan rage su. Wallahi sai dai ni da ma ba zan taɓa zama ɗan siyasa ba. Amma ni da ɗan siyasa ne, da ni mai hukunci ne, mai gwamnati ne, to 70% ma'aikata ba su aiki ne a waje. 30% ne za su tsaya su yi aikin. 70 ɗin kuma zan je in nema masu wani abin, su je kasuwa su yi sana'a, ko kuma su je su yi aikin da ake bukata, su je su shiga layin jami'an tsaro, ko su je gona. Zan yanka wa kowa hekta guda. Wai mamaki nake baku, ina baku dariya saboda tsananin kasalancewa. Ɗan adam ya saba ci ma zaune. Wallahi zan yanka wa kowa hekta hekta, in yi gonar jiha. Shikenan kowa ya je gona. Duk wanda yake zuwa ofis baya da aikin yi, to ya koma gona. Ga gona nan ta jiha, gwargwadon abin da ya noma ya samar, gwargwadon abin da za a biya shi. Ko ga wani aiki nan wanda yake dai akwai productivity din, akwai abin da za a samar. Amma wannan rayuwar da ake ta yaudara ta ƙarya, za a bashi albashi cikakke ma, amma gwargwadon abin da ya samu, gwargwadon abin da shi ma ya samar. To sai a bayar in ba za a faɗi ba, in ba zai zama asara ba, sai a bayar. Saboda haka a taƙaice abin da nake so in ce, mafi yawan aiki da ake da sunan aiki ba aiki bane. Ba aiki bane, ba abin da ake yi. Zama ake yi, sai kuma daga baya a ce an yi aiki, ana son a biya mutum wani abu a ƙarshen wata. Duk da wasu kuma da suke yi, shi yasa zaluncin da ke faruwa a da'iran aikin bai cika damun da yawa daga ma'aikatan ba, dan sun san dama poverty alleviation abin da ake biyan su, dama sun san ba abin da suke dan su earning, dan su cancanci wannan abin da ake biyan nasu. Kawai wata ‘yar dama ce aka sama masu da a ƙarshen wata za su riƙa ɗan samun wani abu. Kuma ba su san kashe zuciyansu ba ne, da sun yi amfani da iliminsu da baiwansu sun je kasuwa ko sun je gonan kamar yadda na ce, ko an je wani abu da zai zama ginin al'umma, da ya fi amfani. Amma an zauna duk an lalace, ana jiran aikin gwamnati, aikin gwamnatin da ba aikin a asali, ba aiki. Kawai zuwa ake a yi fira a tashi, in ma masu zuwan kenan. Shi yasa jihohi kwanan nan na gani jihar Lagos, saboda tsadan mai ɗin nan da ƙarin kuɗin mai, sun ce sun ma'aikata su koma zuwa sau 3 a sati, ina zato, maimakon sau 5 ƙanana. Wannan abin da ya dace ne, su koma aiki daga gida. Abin da ya dace ne, don in an je ofis ɗin dama ba aikin ake yi. Wanda Ba dole ba shikenan su koma su riƙa aiki. Da dai haka aka yi, shikenan mutane sai su sami amfani da lokacin, kila su yi wani abu na sana'a da zai amfane su. A koma aiki da gidan kawai, tunda dai yanzu wannan rayuwar da ake yi, su kansu ma ma'aikatan yanzu an ce an ƙarin albashi, amma har yanzu da yawa sun ce suna jin shiru. Yanzu ma wasu jihohin suke naɗa kwamitoci da za su yi binciken yanda har yanzu wai ana biyan ma'aikaci 30,000. Wai mai dama mai aikin kenan har yanzu a wannan halin da ake ciki. Da kaga ai irin wannan a to mun dai gode Allah ya kyauta. Amma halin da muke ciki akwai ban tsoro. Yau nake ganin wani rubutu na wani daga Misra, kuma yana tabbatar da cewa ina kyautata gaskiya ne na yanayin rayuwa, bambancin Najeriya da Misra. Abin akwai ban tsoro, akwai ban tsoro. Halin da ake ciki din, ba wai wannan masu samun 20,000 30 ɗin kaɗai suke ji a jiki ba, kusan kowa da kowa yana ji wannan halin yanzu. So Allah ya gyara mana. Idan mutum yana aiki, aka ɗauke shi aka sa shi a wani aiki ba da izinin employer ɗinsa ba, duk abin da ya faru da shi, wannan wanda ya sa shi sai ya biya. Sannan kuma duk abin da aka samu a wannan aikin, employer yana da haƙƙi ya ce a biya shi wannan. Nan an ce bawa ne, amma ba bawa ba, duk mutumin da yake mustakhdam ne, musta'mal ne, an yarjejeniya da shi ne akan wani aiki a wani lokaci. Ya danganta kamar yadda na ce da aikin da yake kuma akan natija ne. Idan aiki kan natija ne, kwashe min kaza in biya ka kaza, to in ka kwashe a ƙasa da wannan lokacin ba laifi ka je kwashe wa wani ma, ko? Amma in dai akan lokaci ne, yi min aiki daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 5, to wannan lokacin naka an riga an kulle shi, an saye shi. To baka da haƙƙin ka je kai wani aikin daban, domin wannan aikin da za ka yi daban zai yi tasiri. Sannan bayan tasiri kuma akan lafiyan kai kanka, kuma ka yi blocking ɗin chance ɗin wani na yayi wancan ɗaya aikin daban ɗin. Ina fatan mun fahimta. Ai part time ne nake, ina ɗan ƙara, to amma wannan part time ɗin da kake yi kuma cinye, in dai ba ya zama dole kai ake buƙata ba, ko akwai ƙarancin wanda za su iya wannan ɗin, to kana hana kuma damar wani ne na ya zo ya yi. To kar ka tambayi kuma kamar yadda na ce malaman makaranta da likitoci da sauransu abubuwan da suke aikatawa a wannan janibin. Injiniya ne na gwamnati amma yana da private company-sa. Aikin gwamnatin ne za a yi, amma sai an mai da shi ya koma ƙarƙashin private company-sa. In likita ne, yana da private clinic ɗinsa. In ya ga alamar mai ci ne sai ya referring ɗinka, ka zo ka same da daddare a clinic kaza. Ko? Zai je can ya aiki. To ya kake tunanin ya kwana yana aiki a clinic kaza sannan ya zo na gwamnati da safe? Ai shi ba inji ba ne. Kuma ya iya aiki da lafiya da huzo. Ai biyansa albashin nan da aka hadda lokacin hutawansa yana cikin albashinsa. A ka'ida inda fa an biya da kyau ba a biyan ne. Shi yasa abin duk ya lalace ko ta ko ina. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri. Fa talaba sayyiduhu ijaratahu, idan mai gidan shi ya nemi a biya shi ladan wannan aikin da ya lima amila, fa zalika li sayyidihi wa wal amru indana. To shugabansa yana da haƙƙi ya nemi wannan haƙƙin a biya shi. Qala wa sami'tu malikan yaqulu fil abdi yakunu ba'dahu hurran wa ba'dahu mustaraqqan, innahu yuqafu maluhu bi yadihi wa laysa lahu an yuhdisa fihi shay'an, walakinahu ya'kulu fihi wa yaktasi bil ma'ruf, fa idha halaka fa maluhu lilladhi baqiya lahu fihi ar-riq. To wannan bayanin yana da yawa, amma dai za mu ɗan yi kawai gwargwadon abin da ya samu, amma babi ne, bayani ne mai faɗi ƙwarai. A wato Imam Malik ya ce a cikin bawan da sashin shi an ƴanta shi, misali bawa ne baina shakhsai, mutane biyu ne suka mallake shi, sai ɗaya daga ciki ya ƴanta kasan shi, ya ce ni na ƴanta misali abin da na mallaka a cikinsa. To kaga ya zama ba'ad kenan, sashin shi yana bawa, sasinsa gwargwadon abin da ya ‘yantu ɗin, sashin shi yana ‘yantacce ɗa. To kaga wannan ba ya da hukuncin bawa cikakke. Shi yasa wasu malamai suka ce har wajen ma diyansa da wajen haddinsa duka za a yi mashi mu'amala tsaka-tsaki ne tsakanin bawa da ɗa. Misali inda a ƙa'ida bawa za a yi mashi bulala 50, ɗa za a yi masa bulala 100 kamar haddin zina.
To shi za a yi masa 75 ne. Wannan suna cikin irin masail ɗin da duk masail ɗin da muke karantawa, musamman wannan ɗin. Suna cikin masail ɗin da ba za ka same su a hadisi. Wato ina nufin mas'aloli ne wanda suke mas'aloli fiqhiyya, kuma al'umma na buƙatan su. Saboda haka dole a samu musu mafita. Amma ba za ka iya cewa ga wani hadisi wanda ya ce, an ce ina hadisi da ya ce dukiyansa ba za a yi mashi hajar ɗin sashi. Malami faqihi zai kalle ka ne kawai, wannan wani me yake so ya ce? To shi hadisi ai ba kowanne ne da nassin shi ya bayani ba. Wato karatun da yana da yawa, yana da yawa. To saboda haka idan ya zama sashin shi ɗa ne, sashin shi kuma bawa ne, to dukiyansa ba za a ba shi cikakken yanci cikin dukiyansa ba, za a yi kafin dukiyansa. Wato ba ya da yanci cikin tasarrufi cikin dukiyansa kamar yadda kowane hur ke da yanci cikin tasarrufi cikin dukiya. Saboda ai ka san wani sashin dukiya, ai dukiyan bawa ai ne mai gidansa ne. Yanzu saboda haka wani sashin dukiyan wannan mutumin na mai gidansa ne. Sai dai idan misali abin da ya haɗa wannan babin hadisi magana da babin da yake kafin shi, saboda ai in ka lura muwazzaf mai aiki ƙarƙashin wani, wani sashin lokacinsa nashi ne, wani sashi na mai gidansa ne. To idan ya zama an takaitar da wannan aikin, misali sai wanda yake ma aikin sai ya ce to shikenan, ni za ka zo min aiki Litini, Talata, Laraba, kai kuma ka je ka yi wa kanka Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi kuma ka huta. To kaga a nan duk aikin da ya yi Alhamis, Juma'a, Asabar nashi ne, saboda ya yi a sashen shi ‘yantacce ne. Duk aikin da ya yi Litini, Talata, Laraba na mai gidansa wancan ne wanda yake da rabin mallakansa. To haka kuma dukiyansa idan ya rasu, to zai zama na wanda yake da wannan ragowar rik ɗin a kansa. Ina fatan mun fahimta. Zai zama na wanda yake da ragowar rik a kansa ne. Ko da yake ya danganta. A wasu suka ce a'a, dukiyansa idan ya rasu shi ma yuntasaf, za a raba. Ina san shine fatawan al-Imam Shafi'i. Rabi na magadansa gwargwadon gadonsu, kamar yadda kowane ɗa ake gadon shi. Rabi kuma na wanda yake da riko a kansa. Ina fatan mun fahimta. Rabin shi bawa ne, rabin shi mun san wannan ya sha bamban da mukatab ko? A rabin shi bawa ne, rabin shi ‘yantacce ne. To idan ya rasu ya bar naira miliyan 1, to za a raba. Rabi, in rabi ne 50%, to shikenan 50% na mai gidansa ne. Ya mallaka a babin cewa bawa da kayansa na mai gidansa ne, ba a babin gado na maula. A rabi kuma ya zama nashi, zai zama magadansa wanda suke da gadansa, in yana da magada za su gaje shi a cikin wannan rabin. Wasu kuma suka ce a in ya rasu shikenan maganan gado ya tashi, tunda rabin shi yanci ne, to za a rinjayar da janibin ɗan adamtaka a janibin dukiyantaka. Ka san shi bawa yana da sashi na kasancewansa dukiya, yana da sashi na kasancewansa ɗan adam. Ana mu'amala da shi da wannan fuskan biyun ne ko? To suka ce tunda ya rasu, ai shikenan maganan kasancewar shi dukiya ta tashi, dan ba wani amfani kuma da zai wa mai gidansa. Dan haka yanzu ya rasu a matsayinsa na ɗan adam ne, dan haka magadansa za su gaje shi gwargwadon ansibansu a cikin dukkan dukiyarsa. Wallahu a'lam. Za mu haƙura haka nan. Duk da dai ga wani nan, amma ina ganin ma har shi wanda muka karanta ɗin, idan Allah ya sa sati mai zuwa muna nan, za mu iya ƙara bayanansa. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Na'am, alaikum salam.
Na.
Bismillah kan
Abubuwa guda uku. Na farko, muna roƙon abin da aka saba na bayanin abin da huɗuba ta ƙunsa, musamman saboda jiya ba mu samu ɗaukan huɗuba a inda muka saba sawa a page ba.
Na'am. Na gane.
So muna buƙatar.
Akan ga bayanin huɗubar nan na da tsawo. Gara a bar lokacin kawai a tambayoyi. Amma dai an yi huɗuba akan wajabcin haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan al'umma.
Na.
Haƙoƙin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan al'ummansa.
Na.
Ya ya kamata mu mu'amalanci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amma dai wani lokaci insha Allah, kuma abu ne da aka saba faɗi ko da yaushe.
Dama akwai tsohon alƙawari, Maulana.
Na.
Shekara 6 da ya wuce kun ce in watan Maulidi ya kama, kullum aka yi karatu za a duba wani abu guda ɗaya wanda ya shafi irin wannan abin da aka ambata.
Allahu akbar.
Na'am.
Allahu akbar.
To.
Hakan kuma wajibi ne, abin da ya kamata ne.
Na'am.
Domin a ƙarfin munasaba. Amma mu je zuwa na gaba.
To, na'am.
Insha Allah za mu dawo kan shi.
Abu na gaba, kun ba da izini cewa a dakatar da irin tsarin karɓan tsarin yadda ake a makaranta.
Ba fa izini ba ne, shawara ne. Ni ba na so ne.
An karɓi shawarar, Maulana, ai makaranta mun karɓa.
To, alhamdulillah. To.
To amma kun ce inda wani mashru'i a zo da shi, a yi bayanin mashru'in sai a wannan.
Gaskiya ne. Sosai, sosai.
To.
Musamman mashru'i wanda ba za a daɗe ana yi ba.
Na'am.
Abin da nan da nan a zama ɗaya ko biyu za a yi abin da aka tsara don shi ɗin.
Na'am.
Misali yau muna son sai mu ce sati mai zuwa akwai laluran wani, wani daga cikin almajiran makarantar nan ba shi da lafiya, yana asibiti. Da Allah sati mai zuwa ran Asabar za mu haɗa masa taimako. Misali, shikenan sati mai zuwa kowa zai zo da shiri. Ko ma bai zo da shiri ba akwai POS. In ma bai zo da POS ba akwai mai karɓan transfer. Akwai mai karɓan transfer. Duka options uku ɗin nan zai zama akwai su. To shikenan an zo sai a yi, an yi, an gama, shikenan. Ai wannan kuɗi ajiyan ba zai yi ba akan makalla. Ba zai yi ba. Ɗan kuɗi ne ake ajiyewa naira ɗan 100,000, 50,000, dubu. Ban ce bai da amfani ba, addini ma yana son haka. Amma zamani ya canza ƙwarai ne yanzu. Ya kamata mu riƙa tafiya tare da yanayin canjin zamani. Mu riƙa tafiya tare da wannan yanayi. In muna son mu cimma abubuwan da muke so, ya zama muna da projects su suke driving ɗin haɗa abin da muke haɗawa ɗin. Kana da project kaza za ka yi, to ya za ka yi ka yi shi? Sai ka aiwatar, shikenan. Amma kawai shikenan mai ta a kawo fi sabilillah, fi sabilillah nan ana kewayawa da akwati ana tara sadaka. Zamanin wannan ya wuce. Wallahi zamanin shi ya wuce. Ban san ko ana kallo abu ta inda nake kallon shi. Zai yi ina kan kuskure don ijtihadi ne nake yi, amma dai a gani na muna da wani mashru'i. Sai aka zo aka yi shawara aka ce za a haɗa mutane 100,000 ko miliyan 5 ko miliyan 1 za su riƙa haɗa wani ɗan amount ɗin. Sai aka gayyace mu mu zo mu ba da shawara. Da muka zo a cikin shawara sai muka ba da shawara. Maimakon mu tsaya muna wannan, me yasa ba za mu ware abin da muke so mu yi? Sai a sami mutane wanda za su iya sai su yi wannan abin, mutum biyar, shida, bakwai. To na tabbatar muku da aka tsara abin ta haka, mutum ɗaya abin da zai iya bayarwa ya kai wancan abin da aka tsara za a abin da mutum 10,000 za su bayar. Ko in ce abin da mutum ɗaya ke bayarwa a wannan sabon tsarin ya kai abin da mutum 10,000 ko 20,000 da za su bayar. To ka gaya min yadda za ka haɗa mutum 10,000. So ya danganta da ya kake lissafi ne don ka isa zuwa ga wajen da kake so ka isa zuwa gare shi. Da kafin ka haɗa mutum 10,000 nan, ɓacin da sunanka zai yi, da wahalan da za ka sha, da fushin da za ka yi da mutane, Allah ka sani. Ina fatan mun fahimta. So akwai hanyoyi, zamani ta canza. Ni donation ma gaba ɗaya ba mazhabata bace yanzu. Ba mazhabata bace. Ku bar ni in maku bayani. Yawancin ina wannan bayanin ina yi don ƙila wani ya koya. Na yi ya kai shekara 5 ina wahala da donation a wata da'ira tsakanin wasu ‘yan uwa. Irin mu riƙa haɗa kaza duk wata ana yin aiki. Ya kai shekara 5 ina wahala. Kullum ni ne mai lissafi, kuma kullum cikin fushi, mutane lokacin da ya kamata su bayar yayi ba su bayar ba. Sai Allah ya shiryar da ni zuwa ga wani abu. Maimakon in ta wannan wahalar, me yasa ba zan samar da wani investment? Sai wannan investment ɗin in saka abin da ya kamata a riƙa samarwa. Misali, abin da na yi, sai na yi makaranta. Da na yi makaranta sai na ce ta kuɗi ce. Amma sai na sanya a raina tsakanina, ni na sani tsakanina da Allah, Duk wanda zai biya kuɗi ₦10, to zan ƙara ₦2 a cikin school fees ɗin ɗansa. Don wancan aikin da mutane na shekara 5 ina so a yi an kasa yi. ₦2 kaɗai zan ƙara, amma sai ya biya cikin school fees ɗin. Bai ma san don wancan yake biya ba, amma da ya biya wannan ₦2 za ta tafi wancan. Sai ga mutanen da ba su iya, nayi nayi su iya biyan ₦1,000 don Allah, ba su biya, sai ga su an ibi nafsin suna biyan 50,000 don wannan aikin da suka ƙi biyan ma 1,000. An ɗibi nafs, suna jin daɗi, suna jin an ba su wani sabis da suka yarda da shi, suka biya linkin wancan sau 50 ga wannan abin. To mu caccanza dabarunmu. Da yanzu a nan ina wawwaigawa ina kallon 'yan kasuwanmu, da cewa za su yi kawai, ok, duk aikinmu yanzu kamfaninmu mun sanya 0.5 ko 1% ga lauyoyi nan, kawai duk aikin da na samu 1% zai tafi zuwa ga ayyukan kaza ɗin da ake so a yi. 1%, ɗaya bisa ɗari. Ɗaya fa bisa ɗari. Allah za ka yi mamakin abin da za ka iya sani. Ɗaya bisa ɗari ba, ban ce 10 ba, ban ce 5 ba, ɗaya. Za ka yi mamaki, ba wai ina faɗin theory ba ne, abu ne da a aikace na san shi. Za ka yi mamakin, ko kai ɗan kasuwa ne ƙarami ka ce duk riba ta 1% kawai abin da nake samu a shago. In na ci riba 1% shi kaɗai zan saka cikin wannan aikin addini, zan saka a wannan account ɗin, amma ba zan fasa ba, duk 1% sai ya tafi. Za ka yi mamakin abin da za ka samu. Saboda haka shi donation yana cikin abin da ya fi mu mutane wahala. Ku kawo, ku kawo, kuma ya fi wahalarwa, kuma in baka yi hankali ba ka ci gaba da a kawo, a kawo, to kai ma mutuncinka kake yankewa cikin a kawo, a kawon. Da haka dan Allah ku yi haƙuri, duk wani maganan wani abu donation mu riƙa ƙirƙiran masa hanyoyi. Yanzu kamar masu yin irin shirya dinner, saboda suna son a tara wani kuɗi sai su shirya dinner, sai su ce kuɗin ticket ₦1,000 kaza, amma wannan kuɗin ticket ɗin zai tafi zuwa ga wannan aikin. Ko kuma in abinci ne za a zo a ci ₦10,000 10,000 ko 20,000 20,000 ko 50 50, a shirya dinner don wani abu, kowa zai ci abinci a wajen nan 10,000, amma ainihin abin da aka kashe a abincin, ainihin kuɗin shi kaɗai za ku cire, ragowar duka kun bar shi riba don wannan project. Sai mutane su zo su yi suna jin daɗi, suna ganin sun sami, sun ci abinci mai kyau ko sun zo sun yi taro mai kyau, abin da aka roƙi su bayar dan Allah sai ya tafi cikin wannan. Suka hana a matsayin donation, sai a saka cikin wancan aiki. Ni na gane wannan hanya kuma na yi imani da ita. Na yi imani da ita. Kuma in aka biye mata, aka bi ta haka, abin da za a iya yi yana da yawa. Da haka da Allah ku yi haƙuri da wani maganan a zo masallaci mutum yana saka maka wata ‘yar 500 yana ganin ya yi taimako, ko wata 1,000 ko 200. Ina yawan ba da kissan wani ko wanda aka zo wani masallaci da daɗewa zai shekara ya kai 20. Mun zo da wani bawan Allah aka ce a zo a yi hadiya. Wani a gefe na ina ganin sa ya ciro kuɗi da irin ₦50 50, ɗari ɗari, sai yana ta ƙoƙarin ya ciro a naira biyar biyar ɗin ma tsohuwa. Wallahi a idona yana ta lalubo wacce ta fi tsufa ita zai ɗauka ya saka a hulan. Ban san lokacin da na ja ₦50 mai kyau na saka cikin hulan, ya kalle ni kuma ya ga ai malamin sa ne. Da zai yi fushi. To in dai za ka biye wa wannan kewayawa da akwatin abin da mutane za su riƙe kuma suna jin kamar sun yi aiki, ba aikin da aka yi. Dan ka zo masallaci da wata kuɗin da canjin mai motan da zaka zo ne ka ɗauka ka saka, ba abin da kai, kuma ba inda za mu kai addini a haka. Ba inda za mu kai addini in muna tunanin addini zai ɗaukaka da wannan wasan, wallahi wasa muke yi. Wasa muke yi, sai mun yi da gaske. Kuma in dai donation ne wai ka ce mutum kowa a nawa zai bayar a wata, ɓata lokaci zai yi. Ɓata lokaci. Yanzu wancan tsarin makarantar da na faɗa, da na sanya fasantar cikin school fees ɗin ɗalibai a makarantu.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Idan aka zauna da masana tattalin arziki, za su gaya muku hanyoyi da yawa da mutum zai riƙa jin an yi an masa wani abu, shi ma ya amfana, kuma project ɗin da kuke so ku yi shi ma ya amfana. Amma inda za mu tsaya wannan a kawo me sunan abin ɗin na wannan kewayawa da akwati, ba abin da za mu yi a rayuwa, ba abin da za mu yi. Balle yadda yanzu kuɗin namu ya lalace, duk ka gama kewayawa da akwati ka haɗa 30,000, to kaddara ka haɗa 100,000, da wahala ma wannan zamanin da na cashless, to sai ne dan ka haɗa 100,000. Kaga ni gaskiya ina ganin mu samar da hanyoyi, kuma muna da su, muna da hanyoyi da yawa da za mu samar. Mafi kyau in muna da project inda gaske ana da wani abu da za a yi, to shi kenan sai a san yadda za a yi samar da abin da za a yi wannan abin.
Nan magana.
Na'am, bismillah.
To, insha Allah za a yi tunanin wannan da kuka faɗa.
Muna da masana tattalin arziki sosai a cikinmu sosai, wanda wannan abin duk a wajensu muke ji waɗannan dabarun.
Lokaci. Insha Allah.
Saboda haka za a iya yi, za a iya yi.
Za mu nema daga wurinsu insha Allah. To abin da ake kai da yanzu shine muna da project da Kafilatul Mahabba takan yi cikin ayyukanta na shekara kuma
Sai dai da ka zo dai.
Na
To ba laifi, ka ci gaba da bayani.
Wala da yake daga wannan makarantar ake tallafan waɗannan mafi yawan ayyukan lokaci bayan lokaci. So jama'a wasu in an yi ba a sanar da su ba suna an ƙorafi. Saboda haka dai a bana, kamar yadda aka saba, Kafila tana da ayyukan da ta saba na abubuwanta na faranta wa al'umma, zuwa gaida marasa lafiya asibitoci, a fita da marayu zuwa gidan yari, musamman ɗan fitar da masu ɗan ƙananu ƙananun Damuwa.
damuwa.
Saboda haka to a bana ma insha Allah daga rana ita yau za a buɗe wannan aikin. Daga rana ita yau, rana ita gobe, ran Lahadi 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda shine 15 ga watan September insha Allah. Saboda haka dai a makaranta ta bi tsarin da take bi na ka'ida don
sanarwa.
Don sanarwa.
To Allah Ubangiji ya ba da iko. Ai kaga wannan wani aiki ne za a yi, ba laifi.
Na'am.
Ba laifi. Dama abin da ni na fi bana so shine kawai a dinga yawo da akwati ba abin da za a yi da shi. Amma inda abin da aka taso ana so a yi, ba ai ba laifi a mutane su samar da hanyoyi da za su ba da gudunmuwa domin tabbatan wannan abin da ake so a yi.
Na'am. Wanda suke wasu garuruwa, in dai akwai branch na Kafila a garin, za su iya haɗuwa da mutanen garuruwansu domin a yi ayyukan da za a yi ɗin. Wanda kuma suke Abuja za su iya haɗuwa da mu insha Allahu domin yin waɗannan abubuwan.
Allah ya taimaka.
Amin. Sannan kuma masallacin Wuse Zone 5 yana gayyatar wannan makaranta da duk wanda yake Abuja a rana ita yau zaman maulidi a wannan masallaci insha Allah da yake Wuse, yana kallon Jaiz Bank a Wuse Market.
Na'am. Allah ya nuna mana.
Amin, amin. Da daddare zuwa safe.
Barista. Barista.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallahu, an yi maganan kaman bawan da aka ‘yanta shi rabi. To kamar mukatab shi kuma har ya kai kusan ya ƙarasar da abin da aka yi ƙayyada masa na rubutu, sai Allah ya masa rasuwa. To in za a lissafinsa, za a ɗauke shi akan shi ma ‘yanta rabinsa ne ko ɓangarensa ne?
Za a biya abin da ya rage din daga abin da ya bari.
In har ya bar wani abu.
In ya bar wani abu.
To a ɗauka.
In bai bari ba, za a biya masa. Ko daga baitul mal ko daga duk dai abin da aka za a iya.
Na'am, sai ya zama ‘yantacce.
Na'am, to.
Karmakallahu, a kamar yadda aka yi ta yi mana bayani karatuttuka baya, kuma mun ƙara shigowa abin da ya shafi a hanyar abin da za a samu a ci ya zamto an samu halak. A kasancewar an yi bayani yadda ma'aikata suke amfani da ofis ko wani abu shigo da abin da za su samu, sai nake so in yi tambaya, kamar misali a aikin neman visa ko passport misali ne da irinsu irinsu wanda yake da standard na application, sai ya kasance mutane suna failing saboda ba sa iya cika standard ɗin, sai wasu ma'aikata daga ma'aikatan waɗannan guraren su buɗe wani office da za a yi guiding ɗin mutum yanda zai sami application ɗinsa ya zama of standard ba tare da ya yi failing lokacin da aka je neman ko shi wannan abin da ake nema ba. Ina matsayinsa, kuma matsayin haramci ne ko karhanci ne? Assalamu alaikum.
Duk dai magana ɗaya ce. Duk magana ɗaya ce. Ma'aikaci a wani waje ya yi amfani da wata hanya, bambancinsu ba yawa da likitan da zai je ya samar da wani private clinic ko kuma a'a ya lura da abin da babu a asibitin shi ya je ya samar da wannan abin. Ƙila ko wajen wani lab ne, idan shi a radiographer ne, ya je ya samar da wani haka irin wannan abin da ake buƙata a wani waje saboda asibitin su ba su da wannan kayan don mutane su sami wancan abin a can. Ba zan iya cewa haramun ba ne, amma dai akwai shubuha mai ƙarfi tattare da shi, kuma ya fi kusa da haramci ɗin, saboda maslahansa da ke tattare da wannan abin, da kuma yadda maslahan ɗan adam take ɗugiyani akan maslahan mu'assasa. Idan kana da maslaha kai kanka, sai ya zama wato farkon dai abin da ya kamata in faɗi mafi muhimmanci shine idan dokan wajen aikin bai haramta ba, to al-muslimuna ala shurutihi. Idan wajen da yake aikin, dokan wajen aikin nashi bai ce wannan abin haramun ba ne, an yadda dokan ta yadda yayi wannan abin, to ba zan iya cewa bai halatta ba. Ina fatan ka fahimta. Wannan shine farkon abin da ya kamata a faɗa, domin shi aiki irin wannan duka ya ginu akan sharaɗin da aka yarjejeniyar da aka yi wajen ɗaukan aikin. To tsari duka akan wannan, wato halaccinsa a musulunce ko rashin halaccinsa a musulunce ya danganta da ada'in wajibinsa a cikin aikinsa da kuma yanda wannan abin bai ja, amma a ƙa'ida sai ya ja ɗin. A ƙa'ida ɗan adam idan ya yi irin wannan, to sai wannan aikin in za ka gane cewa ya ja ɗin, ƙila idan aka zo ta wata hanya wa zama mutum maimakon ya zo wajensa ya guiding ɗinsa, sai ya tafi wajen wani daban ya yi guiding ɗinsa. In ba a hankali ba sai ya frustrating process ɗin, saboda ba ta wajensa aka je, shi bai amfana. An fahimta? To nan ne irin wannan. To koma ba zai yin ba saboda zari'an yuyuwan ya haka. Shi yasa ba a son mutum ya zama yana da wata maslaha. Kana aiki a wani waje sai ka je ka buɗe wani abu wanda yake da maslaha da wannan wajen da kake aiki. Tsoron ɗan adam ya koma amfani da wannan daman domin istiglalin amfani da kujeransa. Da kuma ka san duk abin da mutum zai yi amfani da kujeransa don isa zuwa gare shi haramun ne. An fahimce ni? Amma dai abin da na faɗi a farko shine asali. Ya danganta da dokan aikin da aka ɗauke ka akai.
Idan dokan aikin bai haramta ba, zan iya haramta wannan ba. Na akan kalla, to sai ka zama na ƙarshe.
Ya shi matsayin musamman irin ma'aikata sun yi aikin sun gama, sun yi ritaya gwamnati, sannan kuma su zaga a samu wani aiki ga 'yan kasa da ba su da aiki da yawa suna nan suna tare ba su da aiki, amma shi an sake ba shi wani aiki je ga
Bayan ka lura, duk aikin da zaka ba wanda ya ritaya ba irin aikin da sabon ma'aikaci ne wanda bai da experience za a ɗauke shi. Aiki ne wanda dama yana buƙatan wannan experience ɗin nasa. Ba komawa zai yi aiki irin na ma'aikata wanda ba su da aikin yi ba galiban. To tunda haka ne, ina ganin babu wani illa. Bal ma ina ganin kamar mu a irin ƙasar mu, kamar yanzu misali jami'an tsaro, ba ƙaramin kuskure ake yi ba ni a gani na. Yanda ake ma sojoji ritaya shi ke nan su tafi. Ƙasashe da yawa yanda na ga suna yi, duk soja general da ya yi ritaya, to kuma za a mai da shi ne wani institute na research ko wani advisory, wani abu haka wanda ya shafi dai layi, zai je ya zauna a nan, zai karar da rayuwarsa, don mu'assasar tana buƙatan shi. Yanzu misali kawai shikenan soja a shekara 60, 60 da wani abu, ko an zo an yi na junior ɗinsa promotion, ya zama chief of army staff, shikenan duk wanda suke contemporary mates ɗinsa da na samansa, sai ka ga mutane ga sunan matasa duk an yi masu ritaya, sun koma gona su ko sun koma sai da motoci. Generals masu baiwa sun sami training, sun sami abu, in system ɗin na matuƙan buƙatan su, sai kuma a watsar da su in hundreds, suna nan kawai a gari. To irin waɗannan ya kamata a ce ana da wasu manya-manyan wuraren bincike ne da ya shafi wannan aikin nasu, sai su koma kuma su ci gaba da amfanar al'umma har ƙarfinsu ya ƙare. Wasu a ga har sun kai shekara 100. A ƙasashe da yawa muna gani abin da ake yi kenan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.